Kallon mu za ku kalli labaran Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ta rage adadin mutanen da za su halarci taro a ƙasar Amurka. Gwamnatin jihar Kano ta bayar da umarnin gudanar da bincike akan zargin da ake yi mata na bayar da kwangilar magunguna a jihar. Ƙungiyar Serap ta buƙaci majalisun tarayyar ƙasar da su fito su bayyana mata adadin kuɗaɗen gudanarwa da take baiwa mambobinta. Rundunar sojin Najeriya ta ce jami'anta sun hallaka 'yan bindiga biyu a Zamfara. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, fatan mun yi hutun ƙarshen mako cikin ƙoshin lafiya. A yau muna Lahadi 13 ga watan Safar shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 18 ga watan Agustan shekarar 2024 miladiya. Da fara kanun labaran kuka kalla, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Ahmad Tayar. Fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya rage yawan tawagar wakilan ƙasar da za su halarci taron Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Amurka. Shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila ne ya bayyana hakan a jiya Asabar. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Ajuri Ngelale ne ya bayyana cewa Gbajabiamila ya tabbatar da hakan ne a wajen wani taron ƙarawa juna sani da fadar shugaban ƙasar ta shiryawa shugabannin hukumomin gwamnatin da ke ƙarƙashin kulawarta, wato da ke ƙarƙashin kulawar fadar ta shugaban ƙasa. Shugaban ma'aikatan ya ƙara cewa shugaban ƙasa Tinubu ya ɗauki matakin hakan ne domin ƙara rage yawan kuɗaɗen da gwamnatin ke ɓatarwa a yayin tafiye-tafiyen jami'anta zuwa wasu gurare. A cewar Gbajabiamila, fadar shugaban ƙasa da sauran hukumomin da ke ƙarƙashinta na gudanar da ayyukansu bisa tsari da bin doka da kuma ƙa'idoji da kuma bin umarnin shugaban ƙasa. Kazalika, wato Gbajabiamila ya ce shugaban ya ɗauki matakin ne da nufin tabbatar da tsari a gwamnatinsa. Majalisar ta Ɗinkin Duniya za ta gudanar da taron ne wanda ya kasance karo na 79 a birnin New York na ƙasar Amurka a cikin watan Satumba mai kamawa. A nan kuwa gwamnatin jihar Kano, wato gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya baiwa hukumar da ke karɓar ƙorafe-ƙorafen jama'a da yaƙi da rashawa ta jihar PCACC umarnin gudanar da bincike akan zargin cewa an bayar da kwangilar samar da magunguna a ƙananan hukumomi 44 na faɗin jihar. Gwamnan ya bayyana cewa ba shi da masaniya akan kwangilar da aka ce an bayar a kwanan baya, wadda aka baiwa wani mai suna Musa Garba Kwankwaso, wanda ake zargi ɗan uwa ne ga tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Gwamnan ya bayyana hakan ne a yau Lahadi ta cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Baba Halilu Ɗante da kuma mai magana da yawun gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa suka fitar. Jami'an gwamnatin sun fitar da wato sanarwar ne bayan da shahararren ɗan barkwancin nan a shafukan sada zumunta Bello Galadanci, wanda aka fi sani da Ɗan Bello, ya fitar da wani bidiyo a shafinsa na X da ke bayyana zargin gwamnatin ta Kano da baiwa wani kamfani mai suna Movement kwangilar sayan magunguna na naira miliyan 10 ga ƙananan hukumomin jihar. Bidiyon na Ɗan Bello da ya fitar ya zargi gwamnatin ta Kano da baiwa ɗan uwa ga tsohon gwamnan jihar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kwangilar siyan magungunan, inda kuma ya bayyana cewa a dukkan kowanne wata ƙananan hukumomin jihar 44 na bayar da naira miliyan 10 na wato ga kamfanin na Movement da wato na Movement mallakar Musa Garba Kwankwaso. Bayan fitar da bidiyon na Ɗan Bello, hakan ya haifar da cece-kuce da mayar da martani a shafukan sada zumunta tun bayan fitar da bidiyon. To sai dai bayan wallafar wato bidiyon na Ɗan Bello, gwamnan ya baiwa hukumar ƙorafe-ƙorafen jama'a da yaƙi da rashawa na jihar umarnin gaggauta gudanar da bincike akan zargin na Ɗan Bello, tare kuma da bayar da rahoton sakamakon da aka samu a kai domin ɗaukar matakin da ya dace.
Gwamna Abba Kabir Yusuf ya kuma buƙaci al'ummar jihar da su kwantar da hankulansu har zuwa lokacin da za a fitar da sakamakon binciken. A dai jihar ta Kano, gwamnatin jihar ce ta tabbatar da ƙaddamar da fara aikin ginin titin Ɗorayi zuwa Fanshekara a jihar. Hadimin gwamnan jihar na musamman da ke kai masa bayanai daga ma'aikatan jihar, Kamis Bashir Bako Ayagi ne ya bayyana hakan ta cikin wallafa, wato wata wallafa da ya a shafin sa na Facebook a jiya Asabar. Sanarwar ta ce gwamna Abba ya ƙudiri aniyar kammala aikin hanyar ne sakamakon gazawar da gwamnatin tarayya ta yi wajen ƙarasa aikin titin. Sanarwar ta ƙara cewa an gaza kammala aikin titin ne tun a zamanin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda hakan ya haifar, wato ke haifar da ƙalubale ga mazauna yankin da kuma masu bin hanyar. Ayagi ya ce gwamnatin ta Kano za kuma ta kammala aikin titin ne bayan yawaitar kiraye-kirayen da mazauna jihar ke yi kan rashin kammala aikin na gwamnatin tarayya, wanda hakan ya sanya gwamnatin jihar ta duba ƙorafe-ƙorafen jama'a da kuma inganta harkokin sufuri a jihar, wanda hakan ya sanya ta ɗauki mataki domin ganin an magance wa mazauna yankin matsalar tare da samar musu da ababen more rayuwa. Ayagi ya ce a yayin ci gaba da gudanar da aikin, kwamishinan ayyuka da gidaje na jihar, Injiniya Marwan Ahmad Aminu, ya kai ziyara gurin domin ganin yadda aikin titin ke gudana. Kwamishinan ya kuma bayyana cewa gwamnatin jihar ta ƙudiri aniyar samar da ingantattun kayan more rayuwa da za su amfani, wato za su amfanar da al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labaran na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram, Twitter da TikTok akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labaran shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran namu zai ɗora.
Malam, ba ni furan nan, to gata, ba ni wancan yogurt din shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, au, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate, dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana. Me nake gani can kamar biredi? Eh, ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta ga daɗi ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream, har ma da kayan kwalam da makwalashe domin tsaraba ga iyali. Kai, katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransa da ƙurin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantinan Rufaida Drinks, babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks, farin cikin iyali. Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali domin gamsar da jiki, babu kamar amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil, ingantacce kuma tatacce wanda aka samar da shi daga zallar 'ya'yan itatuwa. Muna da manja na asali da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin maida muka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali da duniya ke alfahari da su. Amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil babu shakka ƙarin lafiya ne ga jikinku. A ɓangaren manja muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da ma mai ɗaukar lita 2 da mai ɗaukar lita 1 ga masu ƙaramin ƙarfi. A ɓangaren farin mai da muka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa kuwa muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da kuma mai ɗaukar lita 5. Ko da cewar helikwatar muna a birnin Kanon Dabo, amma za ku iya samun ingantacce kuma tataccen man mu a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi. A jihar Jigawa za ku same shi a Dutse, Hadeja, Mai Gatar da Babura. A jihar Kaduna za ku same shi a Zaria, a Katsina ma za ku same shi a Dabai, a Yobe ma kuma za ku same shi a Gaidam. Manja da farin mai daga 'ya'yan itatuwa na kamfanin Yarima Vegetable Oil za ku iya samun su a sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Domin hulɗar kasuwanci za ku iya tuntuɓar lamba 08036884272. Yarima Vegetable Oil mun shirya tallafawa lafiyar jikinku wajen samar muku da farin man gyaɗa daga 'ya'yan itatuwa ziryan da manja daga kwakwar manja. Ƙamshi, garɗi da ɗanɗano mai daɗi. Gami da ƙara lafiyar jikinku babu kamar amfani da man girki ne Yarima Vegetable Oil.
To.
Madalla, barkanmu da dawowa daga sashin talla. Ƙungiyar Serap mai rajin wato yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ta yi kira ga shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da kakakin majalisar wakilai Tajudeen Abbas da su fito su bayyana mata haƙiƙanin kuɗaɗen gudanarwa da ake baiwa mambobin majalisun biyu a kowanne wata. Ƙungiyar ta bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawunta Kolawole Oluwadare ya fitar a yau Lahadi. Ƙungiyar ta kuma nemi da shugabannin majalisun biyu da su fito su yi mata cikakken bayani akan kuɗaɗen da majalisar ke kashewa a matsayin kuɗin gudanarwa. Serap ta kuma buƙaci ga jagororin majalisun biyu da su gudanar da wato da su dakatar da yankawa kansu albashi da kuma alawus alawus da sauran kuɗaɗen gudanarwa kamar yadda aka yi zargi suna yi. Sannan ƙungiyar ta yi kira da a daina sanyawa 'yan majalisun kuɗaɗen gudanarwa da ake zargi a cikin asusunsu ba tare da wani ɓata lokaci ba. Serap ta ƙara cewa kuɗaɗen gudanarwar da ake baiwa 'yan majalisun biyu suna amfani da kuɗaɗen ne ta hanyar da bata dace ba. Ƙungiyar ta ce daina sanyawa wato 'yan majalisun kuɗaɗen a asusunsu zai baiwa hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa damar gudanar da cikakken bincike matuƙar buƙatar hakan ta taso. A sha'anin tsaro kuwa, babban sufeton 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun ya bayar da umarnin ƙara aikewa da jami'an rundunar zuwa jihar Benue domin ganin an kuɓutar da ɗalibai 20 da ke karatun aikin lafiya a jami'a da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a jihar. Mai magana da yawun wato rundunar 'yan sanda ta ƙasa Olumuyiwa Adejobi ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Lahadi. Sanarwar ta bayyana cewa shugaban ya bayar da umarnin ƙara aikewa da ƙarin ƙwararrun jami'an 'yan sanda da kuma kayan aiki tare da jirage marasa matuƙa da masu saukar ungulu da kuma motocin silke domin tabbatar da ganin an kuɓutar da ɗaliban da ke hannun masu garkuwar. Sufeton 'yan sandan ya kuma buƙaci mazauna yankin da su baiwa jami'an bayanan sirri da za su taimaka musu wajen ceto ɗaliban. Sanarwar ta ƙara cewa rundunar za ta yi dukkan abin da ya dace domin ganin an ceto ɗaliban da ke tare da maharan. Idan ba a manta ba dai, a ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne dai wasu da ake zargi 'yan bindiga ne suka yi garkuwa da ɗaliban jami'ar Maiduguri da ta garin Jos a lokacin da suke kan hanyar su ta zuwa jihar Enugu domin halartar wani taron shekara-shekara da ƙungiyar ta likitoci ke shiryawa. A nan kuwa, jami'an sojin rundunar wato runduna ta ɗaya a Najeriya sun samu nasarar hallaka wasu 'yan bindiga biyu a yankin unguwar Sarkin Musulmi da ke ƙaramar hukumar wato Ƙauran Namoda a jihar Zamfara. Mai magana da yawun rundunar, Laftanar Suleiman Omala ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Lahadi a garin Gusau, babban birnin jihar. Jami'in ya ce jami'an sojin ƙarƙashin kwamandan rundunar da wato ta ɗaya ne suka yi nasarar akan 'yan ta'addan a wata musayar wuta da suka yi da su a ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda da ke jihar a ranar 16 ga watan Agustan nan. Kakakin ya ƙara da cewa jami'an su sun kai ɗaukin gaggawa bayan samun bayanan sirri kan ayyukan 'yan ta'adda a cikin ƙaramar hukumar ta Ƙauran Namoda. Kakakin ya ce bayan sojojin sun je gurin sun yi musayar wuta da maharan, inda suka hallaka biyu daga cikinsu, yayin da kuma sauran suka tsere ɗauke da raunuka a tare da su. Inda kuma jami'an suka ƙwato babur guda ɗaya da suke amfani da shi wajen aikata ta'addanci. Omala ya ce a halin yanzu jami'an rundunar haɗin gwiwa ta sashi na ɗaya a yankin arewa maso yamma ta Operation Haɗarin wato Haɗarin Daji na ci gaba da samun nasara a yaƙi da take yi da 'yan ta'adda a jihar ta Zamfara da ke yankin arewa maso yamma. Sannan jami'in na ci gaba da gudanar da sintiri a yankin domin tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin al'ummar yankin. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen labarin na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace sa Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa Allah ya ba mu alkhairin sa.